Kallo na yayewa.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Gari Ya Waye.
Kayan wauta mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Shiri da ke zuwa muku a kowace ranar aiki, watan daga Litinin kenan zuwa Juma'a, da misalin ƙarfe 8 na safiya. Yau ni Nasir Suleiman Sale zan jagoranci shirin kamar yadda kuka saba. A kowace rana mukan fara buɗe shirin da takaitacciyar nasiha kafin daga baya mu biyo muku da shirinmu na biyu, watan daga marubutanmu. Ba ku mance ba, a jiya shirin mun fara kawo muku takaitacciyar nasiha daga bakin Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah masa rahama. Yau ɗin ma dai za mu ci gaba ne da sauraron nasihar tata da take jan hankalin amarya kan cewa ta kiyaye wasu abubuwa guda 20 domin samun ingantacciyar rayuwa a rayuwarta gaba ɗaya, musamman ma a gidan aure. Da fatar Allah ya amfanar da mu kan abin da za mu ji. Yanzu bar mu garzaya zuwa ga nasihata ta yi sauraro lafiya.
Abu na gaba wanda yake mai matuƙar muhimmanci musamman a yanayin rayuwa da muke a ciki yanzu shine kar ki ɗora wa mijinki nauyin abin da ba zai iya saukewa ba. Kar ki ɗauko rayuwa ta ƙarya, rayuwa ta ado, rayuwa ta fashion, abin da kin san bayi da halin da zai ɗauka, sai ki zo ki nuna ke lallai sai an miki. Muƙaddara cewa mijinki yana da damar da zai iya siya miki atamfa ta 5,000 ko ta 10,000, sai ki je ke kawai kin hango atamfa ta 20,000 ko ta 30,000, ki zo ki tsalle ki dire ki ce ki lallai sai an siya miki irin wannan atamfa. Kin nemi zaman lafiya? Baki nema ba. Kin je gidan ƙawarki kin ga ga irin yadda mijinta yake gudanar da mu'amala ko yake mata cefane ko yake mata kaza, ke ma sai ki ɗauko ki zo kina so, sai kin ɗora wa mijinki nauyin abin da ke kin san ba zai iya saukewa ba. Ko kuma a'a, wasu bukatu ne wanda ba ma wannan ba, abubuwa na yau da goben rayuwa da kika san bayi da damar da zai iya saukewa, amma sai ki ƙoƙarin ki ce ke lallai kina so sai an miki wannan. To wannan yana daga cikin abin da yau da gobe zai sa ya washe ki, watakila ma ya gudu daga zamantakewar aure da ke, saboda ba zai iya ba, kin ɗora mai abin da ba zai iya saukewa ba. Na haka ki yi hattara da irin kasancewa cikin matan da suke ɗora wa mazajensu nauyin abin da ba za su iya saukewa ba, domin wannan lallai yana haifar da matsala a zamantakewa ta aure da watakila ta kai ga zuwa ga lalacewar auren ko mutuwarsa. Abu na gaba, ki lura ki kuma gane namiji ko da zai yi miki kuskure a zamantakewar ku, wani abu zai iya giftawa da zai gane lallai ya yi miki ba daidai ba, amma a ɗabi'a ta namiji bai zama lallai ya zo ya ce miki kaza ɗin nan da na yi miki ba na miki ba daidai ba, ballantana ma ya baki haƙuri. Da haka kar ki jira cewa wai kina tsammanin idan kun samu matsala da miji ke ce mai gaskiya shine mai laifi, wai zai zo ya yi miki itirafi, ma'ana ya yarda da laifinsa ya ansa, watakila ma ya bi ki yana lallashin ki yayi kaza. Ina tabbatar miki zaki iya tara maza 10 baki samu guda 3 masu iya cewa mace ya haƙuri in sun mata ba daidai ba. Ki gane wannan ki kuma yarda da shi. Ki gane kawai in ya miki ba daidai ba, to mai kirkin gaske mai sauƙi shine wanda zai zo sai ya tai miki rara gefe, ya ta janki da hira, ya dan siyo miki wani sakakken abu, shi a nan lallashin ki yake. To kawai ki gane ya lallashe ki, kar ki ɗauka sai ya zo ya ce miki wance ala baki haƙuri, wance na miki kaza ban kyauta miki ba, wance kaza wance kaza, irin yanda ke idan kika mai ba daidai ba ake so ki mishi, ba zai yiwu ba. Da haka kar ma ki ɗauka cewa namiji zai yi ɗabi'arsa da yanayinsa zai ɗauki wannan yanayin da za ki zo kina mafarki akan cewa wai ya zo ya yi miki shi. In kika fahimci haka to za ki zauna lafiya. In Allah ya baki mai ɗaga baki ya faɗa fa biha wa ni'ma, an gode Allah. In Allah ya baki wanda zai yi tarara gefen ya zo ya ta bi ta hanyoyi daban-daban yana so a yi sulhu a samu maslaha, nan ma ki gode Allah. In ko kika haɗu da yallaɓai ranka ya daɗe, Shi yayi ba daidai ba kuma shi zai sha kunu, jira yake a bashi haƙurin, ba shi haƙurin a wuce wurin a zauna lafiya. Ke aljanna kike nema, ba wani abu kike nema ba bayan wannan. Kin sani cewa Allah ya sanya hanya aljannarki a rayuwarki da za ta inganta da shi. Rayuwar aurenki ta kasance kyakkyawa, kin sauke haƙƙin Allah, to ke kin san cewa wannan babban manufa ita take gaban ki, don haka ki kalle ta kawai ita, duk abin da zai kawo miki tarnaki akan wannan manufar ki ƙoƙari ki kau da shi. Da haka a hirɗinki da jiran namiji ya baki haƙuri, ba kowane namiji ba ne ba zai iya yin irin wannan, wani ma bai ɗaya miki laifin ba, ballantana har ya baki haƙuri akan laifin da kike tunani ko kuskuren da ya yi miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A'a, ba na magana.
Bata, bata. Sannu baba.
Ina wuni? Na gajiya.
Lafiya ƙalau, lafiya alhamdulillah.
Ya shugabanci?
Alhamdulillah.
Allah ƙara miki ɗaukaka. Allah tsare ke shayar masu Allah taimaka.
Amin hajiya. Amin ya Allah. Amin amin hajiya.
Wannan aure za a ɗaura ku.
Na'am.
Allah ya sanya alheri.
Amin hajiya, amin.
Sharrin mutum, sharrin sheɗan, sharrin aljan, sharrin ƙarfan sara. Allah ka tsare ta albarkar la ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya hayya qayyum. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin baba.
Allah tashe ku lafiya gaba.
Amin amin baba.
Allah ya maka albarka mijin ki aure.
Amin amin ya Allah. Ku batta, ku batta, ku batta.
Allah ya taimaka.
Nagode, nagode hajiya.
Ku kai ina.
A'a, ku ƙyale ta da kanta za ai addu'a ta yi ko?
Ya ta ake za ta aure.
A to kun gani tsaka an hana bawa magana za a yi auren kishiyarta?
Ni uwa Alhaji ce mai tumaki.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ba.
Wannan yarinya za a aure jika ta ce.
To Allah ya sanya albarka.
Allah ya mata albarka.
Amin amin.
Allah zo mu lafiya. Kai ma kuma Allah ya ya ake mata.
Amin ya haye. Amin ya Allah. Ah? Zainab.
Me sunanki?
Zainab.
To Allah ya mata.
Baba ta iya larabci masha Allah.
Ba mu ka
To.
Allah ya sanya albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya saka miki
Amin ya Allah, na gode ƙwarai. A hirta bakwai to shikenan aiko. To mu koma inda muka kwana. Baiwar Allah. Ahir na bakwai. Ai baba ta gama addu'a ta fita, duk mun ce amin ko Allah ya amsa, Allah ya saka da alkhairi. Duk mu yanzu duk mu muke gane wannan, ita abin da ta yi ɗin nan ita iya tunaninta shine daidai, kuma addu'a ai abu ne mai muhimmanci, Allah ya saka mata da alkhairi. Na. To abu na bakwai da mace ya kamata a ce ta yi hattara da shi a cikin mu'amalarta da mijinta shine kada ta matsanta mishi da yawan surutu. Namiji a ɗabi'arsa baya son yawan magana. Ittifaƙan mu mata ne mun sani mun kuma za surutu, haka ne ko ba haka ba? Eh yanzu nan ba gashi ba ɗan abu ne ya faru ba tafi minti 2 ba, amma mu gashi muna mai da sharhi ya kai na minti kaza an gagara yin shiru sosai. Inda maza ne da yanzu an yi sit, ko ba haka ba? To namiji baya son yawan magana. Namiji bai fiye son ki zauna cacacai cacacai an yi an yi kamar rediyo, ki ta yi ki ta yi ki ta yi, wallahi wani mai kara zai ɗan yi riƙa ya miki shiru ki ta yi ki ta yi, amma wani gajiya zai yi sai ki ga kamar baya son ya zauna ya hira da ke ne bayan yawan magana ce baya so. Don haka ki san iya irin miƙidarin, ma'ana iya irin yawan hirar da mijinki yake jura. Ki gane kuma wace irin hira ce yake so. Amma in kika zamanto kawai daga miji ya zo ya zauna sai dogon labarai, musamman tsegumi, wance ta yi kaza, a gidan wane an yi kaza, ai yau da ka fita baka ga me ya faru ba, complain ɗin gida, matsaloli, an ce kaza, an yi kaza, na kusa da na nesa, matsalolin dangi da ƴan uwa, abin da ya shafe ku da wanda bai shafe ku ba, duk ki tai mai surutu yayi ta wani sai dai ya kama danna waya, saboda abin da kike gaya mai bayi da ra'ayinsa. Bai shafe shi ba, baya cikin abin da yake ganin ya shafi rayuwarsa. Ke kuma kin zo kin ɗauko kina so ki tattauna da shi akan wannan. To yau da gobe sai ki ga yana gujewa hira da ke, saboda in ya zauna da ke babu abin da zai saurara sai abin da bai shafe shi ba, wataƙila ma ki sa mishi damuwa, ya ɗan da farin cikin sa kin zo kin kama mai tsegungumi ko mita ko labarin matsalolin gida. Wata matar kamar jira take mijinta ya shigo, daga ya shigo yau kam kazan mu ya ƙare, kaza ya ƙare, kazan nan ma da ka siyo, to daga ya shigo kin fara ɗora mai matsaloli da damuwoyin gida, shikenan. In ma da wani ɗan farin cikin sa ya taho da zumuɗinsa na cewa zai dawo gida, shikenan kin Kassara shi sai ya kasance abin da kike so ki samu baki samu ba, sai ki riƙa ɗaukan baya son ya hira da ke ne bayan ke ce baki iya hira. Na haka ki gane kar ki yawaita wa mijinki surutu na ba gaira babu dalili, abin da ba yi da muhimmanci. A'a, ki ɗauko abin da yake ya shafi rayuwarku, ya shafi ci gabanku, ya shafi yau da gobenku. Kuma a karon farko ma ki fara gane wace irin hira ce take ɗaukar hankalin mijinki yake so. In kika gane me mijinki yake so a tattauna a kai, shi kenan kin gane makullin. Shi sa tun ɗazu nake ta nana ta fahimtar miji ita ce komai. Ki gane wane irin miji kike zaune da shi. Abu na gaba, a hirɗinki da miji, idan yayi kuskure ki ce ke take yanke sai kin nuna mai kuskuren nan, sai kin fahimtar da shi ya miki ba daidai ba. Ɗazu mun ce kar ki jira ya baki haƙuri ko ki ɗauka dole ne ya baki haƙuri. To yanzu kuma in yayi kuskure ke sai ki ɗauka cewa ai sai kin gaya mai ya miki ba daidai ba irin yadda yake gaya miki. Idan abu ne ya siyo, kash, ai ba irin wannan muke amfani da shi ba, da baka siyo ba. Ya kike tunani? Yayi kuskure ya siyo abin da wataƙila ba da shi kuke amfani ba, yana kawowa kin gwale shi. Ko kuma a'a, wani abu ne na yau da gobe na cikin gida ya zartar da wani hukunci wanda ya haifar da abin da yake kuskure ne, ke sai ki nuna ai gashi nan dama sai da na ce maka kaza. Ko kuma a lokacin da yake yin maganar ko abin yake faruwa ki nuna lallai abin da ya kuskure ne. Ko wata ɗabi'a yake da ita da ba kya jin daɗin ta a zamantakewar ku, ki ce kawai shikenan ke ga ki yar islamiyya ce, kin haddace littattafai, da haka kawai zaki kafa mai mambarin wa'azin ƙasa. Da an zauna sai ki ce ki yanzu wa'azi zaki mai kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai kake yi ba, to zaki samu matsala da miji. Waccan ɗabi'a tashi dai da na faɗa tun farko ta sa namiji bai fiye son kai tsaye a ce mishi kayi kaza ba daidai ba. Mu mata ne muna da tahammul a irin wannan ɓangaren. Namiji zai miki faɗa ya ciccike ya yi kaza, abin da kin san ma na lokaci ba wai kuskure kika yi ba, kiya iya tunaninki daidai ne, kuma watakila a haka ɗin daidai ne, amma me saboda shi yana sama to sai ya yi faɗan shi ya faɗan shi, kuma ba yanda zaki dole haka zaki jura domin ke ce a ƙasa. Amma shi fa zai yi wahala ki zo mishi da irin wannan yanayin ki kuma ce kina so ya fahimce ki, kuma wannan ɗabi'ar idan kika maida ita ta zamanto yau da goben ki bata haifan miki da koma baya a cikin mu'amalar ku. Da haka a hirɗinki da yi wa miji fito na fito, kayi min kaza ba daidai ba, ke kawai idan da an ce wai a fi saraha raha, a faɗar gaskiya babu ɓoye-ɓoye a aure, sai ki ɗauka har da irin wannan ɗabi'ar ciki ba ta ciki. In an miki ba daidai ɗin ba, akwai hanyoyin da zaki bi ki nuna. In ma shi ne yake yin ba daidai ba, akwai hanyoyin da zaki bi ki nuna mishi wannan abin da yake yi ɗin ba daidai ba ne ba, ko kuma abin da ya yi kuskure ne wanda zaki bi cikin ruwan sanyi da dabara a matsayinki na mace.
Suleiman Sale nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na.